Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran yammacin yau Alhamis daga Leadership Hausa. Sunana Habiba Sanda Lemo. Malaman makaranta da ma'aikatan ƙananan hukumomi sun tsunduma yajin aiki a Abuja. Ƙungiyar malamai ta NUT reshen babban birnin tarayya Abuja da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta NULGE sun fara yajin aiki na baba ta gani yau Alhamis, sakamakon gazawar shugabannin ƙananan hukumomi wajen aiwatar da sabon albashi mafi ƙaranci na Naira 70,000 da aka amince da shi tun Disamba na 2024. Shugaban hukumar REMASAB Haruna Zago ya rasu. Allah ya yi wa shugaba hukumar kwashe shara ta jihar Kano, Ambassador Haruna Zago rasuwa. Haruna Zago ya rasu bayan ya sha fama da rashin lafiya. Wani ma'aikacin hukumar ne ya tabbatar da rasuwar Haruna Zago a asibiti, inda ya bayyana cewa marigayi ya kwanta rashin lafiya ta wani lokaci kafin rasuwa. A wani labarin kuma, NLC ta buƙaci 'yan Najeriya su ƙaurace amfani da layukan kamfani na MTN, Airtel da Glo. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta umarci ma'aikata da su ƙaurace yin amfani da layukan sadarwa na MTN da Airtel da Glo a sakamakon ƙarin kuɗi da suka yi na kashi 50% na kiran waya da data. Ɓangaren wasanni, Madrid ta matsa ƙaimi kan Alexander-Arnold. Liverpool ta ce Nunez ba na sayarwa ba ne. Real Madrid a shirye take ta zage damtse a farautar ɗan wasan baya a Liverpool, Trent Alexander-Arnold. Los Blancos na da ƙwarin gwiwar sayen ɗan wasa na Ingila mai shekara 26. Kocin Al Hilal Jorge Jesus na sayen ɗan wasan gaba a Liverpool Mohamed Salah a wannan kaka, inda ɗan wasan na Masar mai shekara 32 kwantirag ɗinsa zai ƙare a ƙarshen kaka. Ƙarshen labaran namu kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta at Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tasharmu ta YouTube. Ni Habiba Sanda Lemu nake cewa mu wuni lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.